Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 109 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk iya watannin da na yi a Gusau, Sultana na bar miji tana cin karanta ba babbaka. Ban taɓa nuna damuwata ba, kuma ko sau ɗaya ban taɓa yi ma Sadiq ƙorafin na gaji ko zan koma Zaria ba. Ko zan dawowar nan da yayi lokacin ina da wata 3 a Gusau, su Asima sun fara rarrafe har kuma suna fara kama abu su tsaya. Watannin su 10 kenan suna samun shan madara, kuma Umma ta ƙara samun dage da ba su kunu. Gashi sun fara haddace kowa na gida, in suka ga Abba ko Asadi sun riƙa miƙa hannu kenan suna gwaranci. Haka suke wa Umma da Mama da su Farida, wai sun san su. Ita Umma bata damu da zamana ba, bata ƙi ma na zauna tare da ita ba, saboda bata son yin nesa da jikokinta. Ban san cewa Abba ya kira shi a waya masa maganar bai kyauta ba. In a nan zan ci gaba da zama, ni ma a nema min muhalli kamar Sultana. Har da Umma yawan maganar, ita kuma ta nuna masa in ma hakan ne sai dai na zauna a ɓangaren Sadiq, tunda ba kowa a ciki yanzu, saboda yara sun saba da nan ɗin. Abba kuma ya ce a bari mijina yanke abin da yake ganin ya fi masa daidai. Ni duk ban san an yi haka ba sai da Asadi ya zo washegarin da ya dawo. Ya same ni cikin ɗakin da nake kwana ina gyara kayan sa Asim. Bayan mun gaisa, shi da kanshi ya ɗauko labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya cike da bani umarnin na shirya zan koma Zaria, na haɗa sauran kayana na kuma sallama da 'yan uwana. Abuja zai tafi da ni gabaki ɗaya. Cikin mamaki na buɗe ido kafin na ce, "Abuja?" Kai tsaye ya gyaɗa mun kai alamun tabbacin haka. Sannan da bakinsa yake faɗa mun Umma ta so na zauna a ɓangaren sa saboda sa Asim. Ni dai ban ce komai tunda magana na hannunsa. Bayan ya tafi ne Umma ta kira ni har ɗakin ta, ita ma tana gaya min buƙatar mijina. Kaina na ƙasa na ce, "Umma, tunda kina so mu zauna a nan ɗin sai mu zauna, shi sai ya tafi da Sultana." Umma ta ce da ke ya ce zai tafi Asiya. Ita Sultana ya ce tana makaranta a nan. Ba komai, fata na kawai ki kula da su Asim sosai. Sai na ji ƙwalla sun ciko idona, cikin sauri na ce, "Umma, to dukkan mu ya bar mu a nan mana. Ni kaina bana son zuwa ko ina na barki." Umma ce ta yi wani murmushi kafin ta ce, "Kada ki damu da ni. Ai ya kawo min hujjojinsa kuma na gamsu. Ki je ki shirya, ya ce sai kin koma ta Zaria ko?" Sai na gyaɗa mata kai cikin wani yanayi. Mun daɗe zaune kowa na tunani a cikin ransa kafin ta sallame ni na koma ɗakin da na sauka. Sai kuma na ji bana son tafiya. Kuma dama ni komawa ta Zaria ya zo min a daidai saboda Safiya ta kira ni ta ce an fara screening ɗin result ɗinmu tintini. Ni bana nan, sai na tabbatar mata ina nan dawowa. Sai gashi kafin ka ce mai maganar koma ta Abuja ya shiga kunnuwan duka 'yan uwan Sadiq. Ban sani ba ashe tunda Asadi ya furta mu Sultana zai tafi da ni Abuja. Ta buga tsalle ta ce bai isa ba, sai dai ya fara tafiya da ita. In kuma ba haka ba, bata yarda ni ma ya tafi da ni ba. Ni ban san ma sun yi haka ba sai a bakin Anti Surayya nake ji sanda take maimaita wa Umma. Ita ma Umma ai su Sajida sun zo suna ta ƙananun maganganu. Bai kamata ta yi shiru ba. A adalci Sultana ce ya kamata ta bi shi Abuja ba ni ba. Umma da ta banza da su tai kamar bata ji ba. Su kuma suka ƙara zuga Sultana da idanuwan ta ya rufe. Ta manta cewa ita yanzu karatu take yi. A yanda ta nuna ma za ta iya ajiye karatun ta bi saboda kada ya je da ni. Ni dai ban fita kan kowa ba, na gama duka shirina tunda ya ce a wannan satin in ya zo zai maida ni Zaria da kansa. Kuma har ga Allah sai da tafiyar ta taso yake bani labarin a ma'aikatan su suka ba su gida da mota. Shi dai bai karɓi mota ba, gida kawai ya karɓa. Duk wata za a riƙa cirewa a cikin albashinsa. Sannan estate ne kamfani ya gina musu a ma'aikatar tasu. Ranar Juma'a Asadi ya dawo, bai kuma zo gidan ba sai da safe, gidansa ya sauka. Sai dai tare da Sultana suka zo. Ni ina wanka Umma ta leƙo ni, su Asim suna wajen Abba, dama tun safe Umma ke wanke su tas ta shirya abinta. Sannan tun ina wankan na ji ana ta kiran wayata. Ina fitowa na ga Asadi ne, sai na bi bayan kiran shi tunda mun yi da shi yau Asabar za mu wuce Zaria. Ya kwana Lahadi, Litinin da safe ya koma Abuja.
Zai bar ni sati 2 na gama da makaranta da sallama da 'yan uwa. Sai kuma ya zo ya ɗauke ni. Yana ɗaukan kiran ko gaisuwa ta bai ansa ba, ya ce na zo ɓangaren Abba yanzu. Sai na fara tunanin ko lafiya? Ina cikin taraddadin abin da ya faru na shirya cikin wata baƙar baya. Na yi amfani da wani purple ɗin hijabi. Ina zuwa sai na ga Sultana fuskar nan tata duk ta je mai saboda kuka. Sannan ga ciki tunda har ya fito. Duk kishi da zargi bai barta ta yi wani kumari ba. Gefe na zauna a ƙasa ina gaida Abba. Su Asim na gani na suka fara zullo, ya sake su. Yana faɗin sun ga mamansu za su guje ni. Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Ko da suka zo kusa da ni ban ɗauke su ba. Mama ce da ta shigo daga baya ta ɗauki Asif, Ummu kuma ta ɗauki Asim. Suka riƙe su a jikinsu suna musu wasa. Asadin na kalla fuskarsa ba fara, mun haɗa ido da shi har sau biyu. Ban ga ya sakar mun fuska ba. Sai da ya masa murmushi shine ya mun kaɗan. Abba ne ya katse shirin da kallon sa dai yana faɗin magajin gida ne ya kira ni. Da asuba ya ce zai zo tare da Sultana, yana son zai yi magana da mu tare da matansa baki ɗaya saboda warware wata matsala. Ya faɗa kafin ya dakata yana ƙara kallon sa da ya shiru bai magana ba. Umma ta ce to Allah sa lafiya. Sadiq ne ya sauke numfashin ɓacin rai kafin ya nuna Sultana yana faɗin ita ce za ta jawo in ma matsalar ce ta faru Umma. Cikin mamaki Umma ta ce to fa me ya faru ne? Ya gyara zama yana faɗin kan zancen tafiya da Siya Abuja ne. Tunda na gaya mata ta hana kanta sukuni, ko na tafi da ita ko kuma duk ba zan tafi da ko ɗaya a cikinsu ba. Umma, ban taɓa faɗa muku wani abu game da abubuwan da Sultana ke min ba. Za ki tuna wani zuwa da Hasiya ta nace ta sauka a gidana? Umma ta gyaɗa kai alamun ta tuna shi, kuma ya ci gaba da faɗin to Umma, wulaƙanci ta min daga ni Hasiya. Shi ya sa washe gari bayan na koma na ce ta koma wajenki ta zauna. Sultana ta ce gida gidanta ne tunda da sunanta Abba ya bani gida. Tun daga lokacin na saka ma raina Hasiya ba za ta ƙara zuwa gidanta da sunanta zauna ba. Sannan lokacin da ma'aikatan mu suka yi mana maganar gida, na so na yi ma Sultana maganar zan tafi da ita Abuja saboda ina da mata biyu, bai kamata na riƙa zama ni kaɗai a can ba. Kuma dalili na a lokacin saboda Hasiya na karatu, ita kuma ba ta yi. Har ga Allah da farko ita ne niyyar kaiwa Abuja ta zauna saboda na san halinta na zargin tsiya da nuna ana mata ba daidai ba. Ita kuma Siya za ta dawo Gusau ta zauna kusa da ku, sai na riƙa zuwa ina ganin ta. Abba, na san ko a daji na ce Siya ta je ta zauna, na rantse Abba ba za ta taɓa yi min gaddama ba. Ballantana yau a ce ta tirke ni tana son ta ji ba'asi. Saboda na san halinta shi yasa na zaɓi tafiya da Sultana da farko, amma saboda tana ɗaukan zigar su Sajida sun kitsa mata Siya na karatu, ita ma ta matsa min sai ta koma makaranta. Ni kuma tana gaya min nace shikenan tunda haka take so. A lokacin na so ne sai ta koma can na nema mata a jami'ar Abuja, sai kuma bata fahimta ba. Ta fi ɗaukan maganganun munafukai su Sajida sama da tawa maganar. Shi yasa bayan an gama gina gidajen an ba mu ki na yanke shawarar tafiya da Siya tunda ta gama karatunta. Ita kuma ta zauna a gidanta na nan tare da ku ta ci gaba da karatunta. Ina zuwa ina ganin ta a wata sau ɗaya insha Allahu. Abba da su Umma suka yi shiru suna jinjina maganganun Sadiq. Sultana kuma sai kuka tana faɗin ni ai baka gaya mun Abuja zan koma tare da kai ba. Inda ka gaya mun da ban shiga makarantar ba. Kuma yanzu ma bata ɓaci ba, ai ana taransifa. Kai tsaye Sadiq ya ce haka su munafukan suka kitsa miki kenan ko? Cikin kuka ta ce ni wallahi ba wanda ke zuga ni na. Umma ce ta katse da faɗin ƙarya kike yi. Kuma a nan Sultana, ai Sajida da Sadiya manyan banza ne marasa tunani. Na san komai, duk su suke zuwa gidanki da suke ɗora ki akan maganganun banza. Ta koma tana kallon Sadiq kafin ta ce hukuncin da ka yanke yayi daidai magajin gida. Hasiya ta koma wajenka da zama, ita kuma ta zauna a gidanta. Ta zauna a gidanta da ta ce gidanta ne. Mama ta ce to banda sakarcin Sultana, Hasiyar mai sanyi hali ce ma fa. Ba ta da girman kai. Inda kin kwantar da hankalinki lafiya kalau za su zauna. Umma ta yi tsaki kafin ta ce ai ko ta kwantar su Sajida ba za su ƙyale ta ba. Abban Siyama ka kira su ka ci mutuncin su, in ba haka ba sai sun raba auren magajin gida da Sultana da shiga da fitar su. Sadiq ya ce Umma, gwara su kashe mata auren kila ta yi hankali. Ni ban mata iyaka da su ba, ƴan uwanta ne tunda sun fi ni daraja a wajenta. Shikenan ni ne dai ne musu iyaka da mata.
Da matata da rayuwata. Na kuma ba su lokaci ne su ƙara cika ni, duk sai sun ƙara raina kansu. Abba ne ya shiru kafin ya ce, ba su bar abin da suke yi ba kenan, ku ƙyale ni da su. Ke kuma Sultana, ki yi haƙuri ki bi umarnin mijinki, kin ji ko? Sultana ce ta rushe da kuka tana faɗin, Abba, ni tare da shi nake son na zauna. Ina fama da laulayi mai zafi, bana iya bacci ni kaɗai. Umma ce ta saki baki tana kallon Sultana ita da mama. Sadiq kuma ko kallo bata ishe shi ba, ya san halinta. Ni kaina yana ƙasa ina mamakin makirci irin na Sultana. Kai tsaye Abba ya ce, gida wajen umman ki, dama ai wajen ta kike in baya gari ko? Umma ta ce, sosai sosai, muna nan ai za mu kula da ita. Renon cikin ma duk a ɗaki na take yin jinya, kuma ai tare da Asiyar da ta tsana muka yi mata wahala. Sai kuma ta ƙara saka kuka har da jiniya kamar ƙaramar yarinya. Abba ya koma lallashinta. Tana kuka tana faɗin, Abba, to ka ce masa ya tafi tare da ni. In na kwana biyu sai na dawo. Kafin Abba ya magana, Sadiq ya saurin taron numfashinta da cewa, kin san Allah? Ko da bakunta ba zan tafi da ke ba. Abuja gidan Siya ne, ke kuma ga gidan na a Gusau. Kamar yadda kika ce da sunanki Abba ya bani gidan. Ita ma da sunanta na karɓi gidan, saboda haka ki zauna a gidanki, ita ma ta zauna a nata gidan. Iya adalcin da na san zan yi miki kenan. Kuma kin ga ban raba ki da masu baki shawara ba. Sai ki ba da himma. Abba ne ya je kafin ya ce, Sultana, ki yi haƙuri ki zauna saboda karatunki. Umma ta ce, kada ma Allah ya sa ta haƙuran, kana ta wani ba ta haƙuri. Abba ya ce, Salamatu, komai a sannu ake bi. Ina zaune na gyara zama ina faɗin, Abba, ni na haƙura sai na zauna a nan ɗin, ya tafi da ita. Sultana na jin haka ta daina kuka, Abba kuma sai ya shiru bai yi magana ba. Kaina na ƙasa amma na san ina shan harara wajen Asade. Umma ce ta karabta ce, Hasiya, tare za ku tafi, kai tashi ka je ka shirya ku zo ku tafi. Ko ba Zariya ka ce za ku tafi yau ba? Asanni ya ce, i zan kai ta can saboda akwai sikirini da za ta yi a makaranta, sai kuma sallama da 'yan uwanta. Sati 2 dai na ce zan koma na ɗauke ta zuwa can Abuja. Umma ta ce, hakan yayi, Allah ya tsare. Maza ka tashi ka je ka shirya kada ku yi yamma. Ita kuma wannan ka bar mana ita a nan. Sultana ce ta karasa kuka tana faɗin, don Allah Umma ki ce ya tafi da ni. Umma ta ce, ba zan ce ba. Da kike zaune a nan wani abu ne zai cinye ki? Ko duk baki san da hakan ba ne sai yanzu? Sultana ce ta shiru ta kasa magana saboda ita kishinta da bakin cikinta zai tafi da ni. Zai je ya bani duniya banda ita. Ita kuma zai bar ta nan sai ya ga dama zai zo ya ganta. Haka su Sajida suka kitsa mata tare da bata shawarar ta yi ta rigima ta ce bata yarda ba. In ya ce karatu ta ce ai za a iya taransifa. In dai yana ce zai tafi da Asiya ko ita ma ta ce sai ta je. Daga ƙarshe zai fasa tafiya da kowacce, shi yasa ta hana shi zaman lafiya tun jiya da ya sauka a garin. Take masa rigimar ita ta fasa karatu, tare za su koma Abuja. Shi kuma ya ce bata isa ba, nan ne gidanta, nan za ta ci gaba da zama. Sadiq kuma tuni ya bi umarnin Umma ya fice abinsa bayan ya gama hararata kamar idanuwansa za su faɗo. Ni kuma na kauda kaina. Na yi hakan ne saboda a samu maslaha, ni ba ni da damuwa. Su je can, ni sai na zauna tare da su Umma. Allah na tuba, wani dare ne jemage bai gani ba, ai sai daren mutuwarsa. Abba kuma ya ci gaba da faɗa akan su Sajida. Mama ce ta ƙara da cewa ai ni ko su Salima na ce su fita sha'anin shiga abin da ba ruwansu, kada su je su ja da ikon Allah. Umma ta ce su ma ki ƙyale su, lokaci lokaci suke jira, duniya za ta koya musu hankali. Ko ni da na haifi Sadiq ɗin na saki na ce Allah ya sa albarka. To su kuma munafuncin me suke ta kai kawo a kansa? Ni dai duk ina zaune ina jin su. Sultana kuma na ta jan majina tana sheshshekar kuka. Umma ce ta kalle ni ta ce na tashi na je na shirya tunda za mu kama hanya ne. Abu ma ya ce haka ya kamata, kada magajin gida ya zo yana jira na. Ni ma umarnin su na bi na koma ɓangaren Umma na ci gaba da shiryawa. Can sai ga Sultana ta shigo ɓangaren Umma, ta kuma bi ni har cikin ɗakin da na sauka ta iske ni. Na gama haɗa kayana da na su Asim. Asadi kawai nake jira, ko sallama ba ta yi ba haka ta shigo kanta tsaye. Na ɗago ina kallon ta cikin mamaki, amma dai ban yi magana ba. Sai na maida kaina akan wayata na buɗe data muna chatting da Safiya. Roƙonta nake yi ta taimaka in na dawo ta raka ni cikin makaranta na yi sikirinin.
Ganin haka yasa ta tsaya gaba na riƙe da ƙugu tana faɗin, dole ki kalle ni ki watsar mana. Kin san dai na fi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. Ni a budurwa ya Sadiq ya aure ni, ke fa bazawara sauran wani. Kuma ma kin ji kunya mai ƙwacen mijin wasu kawai. Ta ƙarasa faɗa cikin rashin kunya. Ina jin ta sai dai ban kula ta ba, murmushi kawai ne na ɗago ina kallon ta. Kafin na ce to, na gode sosai. Na mai da kaina kan wayata a karo na biyu. Sai ta jawo shin ban biye mata ba cikin ƙara tusa min haushi ta ce, ki ƙara ma bokanki kuɗi tunda aikinsa ya yi kyau. Gashi yaya Sadiq zai tafi da ke Abuja. Sai dai ina so ki sani wallahi tallahi yana can ne amma zuciyarsa na tare da ni. In a baya kina fariya saboda yayin da kika haifa ne, ni ma ciki gare ni. Kuma ni ma insha Allahu ƴan biyu zan haifa. Sai na ga ƙaryar tsiya. Har Umma da ke son ki yanzu sai ta daina da ke. ‘Ya'yanki dama a rashin uwar ɗaki ne aka yi da kishiya. Saboda na ƙara tusa mata haushi sai na ƙara ɗagowa ina faɗin Allah ya baki ‘yan uku ma in dai alheri ne, ina miki fatan haka.